Sauraro, Assalamu alaikum. Shirin yau da gobe ne, shirin matasa, ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 25, 31 da kuma 41. Ana kuma iya kama mu a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar a VOA Africa mita 200.5 zangon FM. Sai kuma wasu tashoshin na zangon FM a Nijar da suka haɗa da rediyo Amfani, Sarauniya da kuma Niyya. A can kuma sun ƙasar Ghana kuma za a iya kama mu ta Alpha Radio. Za kuma iya jin mu ta yanar gizo a VOA Hausa ko kuma sashen Hausa.com. Masu gabatarwa Tare da ni, Sarfilu Hashim Gumel.
Mu'azu. A duk ranar Laraba, shirin yau da gobe na magana ne akan siyasa da shugabanci na gari. A yau da za mu duba batun ƙara ciwo bashi da Najeriya ke shirin yi.
Shekara 5 da ya wuce ba su inganta mana ƙasan ba, sun ga halin da ake ciki ba su gani ba, sun ciyo in can ba su kan ba su biya ba, shine suke so su ƙara ɗaura ma wani.
To shin menene matsayin 'yan Najeriya ko kuma tsayar matasa game da karowa Najeriya nauyin bashi?
A ra'ayina gaskiya wannan bashin da za a ciwo ni bana goyon baya, tun da karo na uku kenan. In an karɓo kuɗin ma, abin da ya ake cewa za a yi ba a yi, baya zuwa inda ya kamata ya zo wajen talaka, sai makale a sama.
Ra'ayina shine idan an ci wannan bashi, ya kamata shugaban kasa duk ayyukan da ya bayar a yi da wannan kuɗi ya bibiye su. Matsalar da muke fuskanta, idan an ba da kuɗi a yi aiki ba a bibiya.